ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta nawa ce? Fa iza nufikha fi suri fala ansaba.
101.
Aya ta 101 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, to idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun, babu sauran dangantaka a tsakaninsu, sannan kuma ba za su tambayi juna ba. A jiya mun fara tafsirin wannan aya wanda Allah subhanahu wata'ala a ciki yake gaya mana cewa duk lokacin da aka yi busa a ƙaho, wanda muka ce anan ana nufin busa ta biyu, wadda mutane da sauran duka halittu za su tashi daga mutuwa. Allah subhanahu wata'ala zai dawo da kowane abu mai ransa. To a wannan lokaci Allah ya ce fala ansaba bainahum, babu wata dangantaka tsakaninsu. Mun ce Alqur'ani akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da dangantaka a cikin alahira. Allah yake cewa yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kaga kenan akwai dangantaka. To wace dangantaka ce Ubangiji yake cewa babu ita a lahira? Ita ce dangantaka da za ta amfane ka. Babu wata dangantaka da za ka ci moriyarta a lahira sai aikin da ka je da shi. Ka je da kyakkyawan aiki, to lokacin da aikinka zai amfane ka. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya. Saboda haka Ubangiji yana kore dangantakar da za ta amfanar da mutum ne a ranar lahira. To sannan Allah ce wala yatasaalun, ba za su tambayi junansu ba. Kamar yadda ce wala yasalu hamimun hamima, aboki ba zai tambayi abokinsa na ƙud da ƙud ba, amininsa. Kowa a lokacin ta kansa yake. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ranar kowa ta kansa yake, hatta annabawa.
Magana da za ta riƙa fita daga bakinsu kawai ita ce Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar, Allah ka kawo ɗauki. Wannan shine abin da annabawa za su ta faɗa. Saboda haka kaga babu maganar wani ya tsaya yana tambayar wani, ko ya haɗu da wani wanda ya masa laifi ya ce zai tsaya tambaye shi afuwa, kada a je hisabi abubuwa su kwaɓe masa. To babu wannan damar. To shine malamai suke cewa ai a Alƙur'ani kuma akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa 'yan alƙiyama mutane za su riƙa tambayar junansu, kamar yadda Allah yake cewa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, sashin su zai fuskanci sashi kuma su tambayi juna. To ya za a haɗa tsakanin wannan aya da kuma waccan aya ta cikin suratul Tur? To waɗanda suke da datti a cikin zukatansu, masu ƙoƙarin su ƙaryata Alƙur'ani cewa ba maganar Allah ba ce, sukan yi amfani da irin waɗannan damammaki ko irin wannan ayoyi waɗanda a zahirinsu kamar suna cin karo da juna, amma kowace akwai ma'anar da take ɗauke da ita. Sai su ce wannan ya nuna ba maganar Allah ba ce domin an samu tufka da walwala. Ce a can a nan Allah ya ce ba za su tambayi juna ba, a wani gurin kuma ya ce za su tambayi juna. To da maganar Allah ce, to ba za a samu tufka da warware a cikinta ba, saboda Allah ba zai yi magana kuma ya manta abin da ya faɗa ba, kamar ɗan adam da zai yi magana a jima ya manta me ya faɗa, ya zo ya faɗi saɓanin abin da ya faɗa ɗazu. To malamai sun bi irin waɗannan gurare duk sun yi bayani, kowanne da ma'anar da yake nufi. A nan Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wala yasalu wala yatasaalun, ba za su tambayi junansu ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi lokacin da aka yi busa, busa ta biyu, kowa ya fito a rikice, a firgice, yana cikin yanayi na tsoro, ba shi da lokacin da zai tsaya har ya tambayi mai ake. Galibi in kaga ana tambaya to an samu nutsuwa, ko taro ake wani abun tsoro ya fi shigo, to kowa fita zai da a guje, ba wanda zai tsaya yana tambaya menene menene. Sai an samu abu ya dan samu gurin da zai dan fake, sai ya tsaya kuma yana tambaya dan uwansa menene. Saboda haka lokacin da aka fito daga cikin kaburbura bayan an yi busa ta biyu, to a wannan lokaci kowa zai fito cikin magagi, cikin ɗimuwa. To a lokacin ne zai kasance ba mai tambayar wani. Wasu daga cikin malamai suka ce ai ita alƙiyama zango ne mai tsawo, tafiya ce, abu ne wanda yake zango-zango, ba zango ɗaya ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce yini ɗaya na alƙiyama daidai yake da alfi sanati ko 50 alfa sana. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 sana, yadda gwargwadonsa shine shekaru 50,000. Saboda haka akwai wasu lokuta da zai yiwu babu wanda zai iya tambayar wani a cikinsu, akwai kuma wasu lokuta da za a samu damar yin tambayar. Saboda haka inda aka ce ba za a yi tambaya ba, ana faɗar wannan lokacin da babu tambaya a cikinsa. Inda kuma aka ambaci tambaya, to ana nufin lokacin da za a iya tambaya ɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi ai la yatasaaluna bi huquqin nasab. Allah subhanahu wata'ala a nan duniya yana cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku kiyaye Allah wanda kuke roƙon junanku da sunansa, wal arham kuke roƙon junanku da zumuncin da ke tsakaninku.
Ka cewa wani wannan saboda zumuncin da ke tsakaninmu da kai, saboda dangantakar da ke tsakaninmu da kai, yi min kaza. A nan duniya kuna irin wannan, mutum ya yi tawassuli wajen neman buƙatarsa a wajen ɗan uwansa ta hanyar ambatan zumuncin da ke tsakaninsu. Wasu malamai suka ce to wannan shine babu a lahira. Wala yatasaaluna ay bi huquqin nasab, ba wanda zai tara wani ya ce saboda kai babana ne, ko saboda kai ɗana ne, ko saboda kai yayana ne, ko ƙanina ne, ka taimaka min. Wannan ba za ta yi amfani ba. Wasu ka ce wala yatasaaluna nan ana maganar kafirai, ayoyin tana suna mana maganar kafirai. Saboda kafiri ba shi da wanda zai tambayi taimako a gurinsa ya samu wani taimako. Waccan aya kuma ta cikin suratu Tur, wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, wani ana maganar 'yan aljanna ne. Bayan sun shiga aljanna, a lokacin ne za su fuskanci juna suna hira, suna tambayar junansu, domin ayoyin da suke gaba duk za su ƙara tabbatar da haka. Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana 'adhab as-samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Allah ce za su fuskanci juna a cikin gidan aljanna suna tambayar juna, suna cewa inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mu da can lokacin a duniya muna cikin iyalanmu cikin tsoro muke, muna fargaba abinda za mu zo mu samu a ranar gobe kiyama. Kamar yadda aka sani, halin mumini a nan duniya yana bautar Allah ne a cikin tsoro da fargaba tare da kwaɗayi da sa rai. To shine suke cewa a cikin fargaba muke ibada, ba mu sani ba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. To shine suke bada labarin halin da suka kasance a nan duniya na tsoron Allah. Suka ce famanna Allahu alaina, to sai gashi kuma Allah yayi mana baiwa, wa waqana azabas samum, ya tsare mu azabar wuta mai tsananin zafi, wato ya kawar da mu daga shiga wuta ya saka mu aljanna. Inna kunna min qablu nad'uhu, a da can mun kasance muna bauta masa. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah mai yawan alheri ne kuma mai yawan rahama ne. Saboda kaga ashe wannan hirar da tambayar juna din ana maganar yan aljanna ne. To haka dai malamai suka yi ta bayanin kowace aya da gurbinta. To wannan yana nan da yawa a cikin nusus na shari'a. Baya ga nususin Alkur'ani ana samun irin wannan da ta sa malamai suka ware wasu littafai, kamar Ash-Shanqiti yana da littafi Dafa Ihamil Ittirab an Ayil Kitab, wato ya tattara waɗanda irin waɗannan ayoyi waɗanda 'yanci ranar addinin musulunci, Orientalist, Turawa da Yahudawa da suke shiga cikin harkar addini don su sauke shi, suke tattarawa suna sukan Alƙur'ani da shi. Sai Alƙur'ani cike yake fal da tufka da warwara, sai su ɗauko wannan aya sai su haɗa ta da waccan aya. Sai an ce miqdaruhu 50,000 sana, na an ce miqdaruhu abin alf sanatin mimma ta'uddun. Saboda an ce shekara 1000, na an ce 50,000, sai to kaga ai akwai tufka da warwara a ciki. To irin wannan kwasar karan mahaukaciyar ne 'yan tatsina suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da duka waɗanda suke ƙaryata hadisan Annabi. Sai su ɗau wannan hadisi su ce wannan ya ci karo da wannan, wannan ya warware wannan, wannan ya ƙaryata wannan. Gaba ɗaya su yi watsi da maganganun da malamai suka yi waɗanda suka hidimta ma waɗannan hadisai, Allah subhanahu wataala ya sa musu fahimtarsa, waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya yabe su da cewa suna da ilimi, duk sanda aka samu wani abu a mayar wa masu ilimi. Walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Alladhina yastanbituna Su ne waɗanda suke gano hukunce-hukunce da suke fahimtar abin da yake cikin Alkur'ani da Sunna. To duk wani hadisi da kake gani akwai bayaninsa a cikin littattafan ilimi, wasu littattafan sama da shekara 1000 da rubuta su, suna kuma hannun malamai na Allah suna karanta su. To amma shi ɗan tatsi ne, saboda ya gamu da wata tsinuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala wacce ba za ta rabu da shi ba matuƙar bai tuba ya koma ga Allah, ya rungumi da'a ga Allah da manzansa, to zai ci gaba da zama a cikin wannan hayagaga. A yanzu ake sanar da ni cewa mun samu bakuncin ɗaya daga cikin 'yan majalisunmu na dattawa na kuma nan na jihar Bauchi, a Distinguished Senator Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta Kudu. Ɗaya ne daga cikin ɗaliban wannan makaranta, duk da dai ya gudu ya bar makarantar da daɗewa, amma dai na san shi da akwai azumin da muka yi ma shi yake ɗauko ne ya kana a wata 'yar ƙurƙuran motarsa. Ban sani ba ko tana nan ko ya sadakar da ita, Allah ba. Muna masa barka da zuwa kuma muna masa fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya musu jagora. To saboda haka ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa cin karo da juna sai ga wanda bai fahimce su ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ma'aunansa na lada suka yi nauyi, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, waɗanda kuma ma'aunansa suka yi saka yau, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu kuma suna dawwama a cikin wutar jahannama. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci cewa babu sauran wato wata dangantaka da za ta yi wa mutum amfani a lahira, hakanan babu wani wanda zai nemi taimakonsa ko ya nemi agaji a gurinsa, sai Allah yake nuna maka cewa abinda zai amfanar da kai shine aikinka, abinda ka je wa da shi, ka je wa Allah da shi na ayyuka da kai, su za ka gani. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata mai kyau ko mara kyau, an halarto masa da shi, an bujuro masa da kayansa. To anan ne Allah ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, wato suka nauyayi kyawawan ayyukansa, suka nauyayi munanan ayyukansa, to waɗannan su ne masu samun babban rabo, ma'ana su ne waɗanda za su samu kuɓuta daga shiga wuta, Allah ya shigar da su aljanna. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ce duk wanda aka kautar da shi daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, to wanda shi ya samu babban rabo. Don haka in aka ce babban rabo a lahira shine shiga aljanna. Mutum ya samu shiga aljanna ya kuɓuta daga shiga wuta shine babban rabo. To sannan ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunansa suka yi sakayau, ma'aunansa na lada suka yi sakayau, ma'ana laifuffukansa suka rinjayi kyawawan ayyukansa, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu. Allah ce fi jahannama khaliduna, za su dawwama a gidan wutar jahannama. Sun rasa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala gaba ɗaya. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya sassauta abin ƙwarai da gaske, ya sauƙaƙa shi sosai, wanda kaga duk ya halaka to shi ya zaɓi ya halaka. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi sauƙin da in dai kana so to zaka shiga aljanna, in kana so zaka tsira. Allah bai tsaurara wa bayansa ba. Wala yahliku ala Allah illa halik. Duk wanda kaga ya halaka a gaban Allah to halakakken ne dama, ba yadda za a yi. Saboda ka yi lissafi kaga alhasanatul wahida, kyakkyawan aiki guda ɗaya, Idan aka ɗora shi a cikin ma'aunin da ake cewa za a yi awo a cikinsa, daidai yake da kyawawan ayyuka 10, yayin da ita kuma wato laifi, yayin da shi kuma laifi in aka ɗora shi a ma'auni ɗaya daidai yake da laifi ɗaya. Duk hasana bi ashri amsalha, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha, haka Allah ya alkawari. Duk sanda zaka yi aiki ɗaya mai kyau, to ladan 10 Allah zai baka. Ba mun yi sallar la'asar ba, to ladan sallar la'asar 10 za a baka. Azumin nan yau in ka kai ɗaya, ladan azumi 10 za a baka. In ka gama watan nan, ladan wata 10 za a baka. Duk wani aikin hasana da za ka yi, to aƙalla mafi ƙaranci kenan a baka abin nan, a ninka maka shi 10. Amma sayyi'a mummunan aiki, laifi a ɗaya yake, in Allah ya ga dama ma ya gafarta shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, in Allah ya ga dama ma sai ya gafarta wannan. To sai ya zanto ɗaiɗaikun laifukanka, ɗaiɗaiku waɗanda ake lissafa su a ɗaiɗaiku, an zo sun rinjayi gomomin hasanat ɗinka. Wani irin taɓewa ce wannan? Laifi ɗaya a ɗaya yake, aikin alheri ɗaya a 10 yake mafi ƙaranci, ba wanda yake samun ƙasa da haka, ba ƙasa da haka, sai dai abin da ya sama da haka. Za a iya ninka maka zuwa 700, zuwa ninkin ba iyaka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ciyarwa tun ya bada dirhami ɗaya ko mu ce naira ɗaya, za a ninka masa ita har 700. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba. Allah ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar ƙwaya ce da aka shuka, kowace sab'a, kamathali habbatin anbatat 7 sanabil, kamar ƙwaya ce da aka shuka ta fitar da zangarniya 7, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwara 100. Kaga in ka haɗa 100 sau 7, 700. To kowane abu da zaka ɗauka na infaki ka bayar fi sabilillahi, ka ba da kwano ɗaya daidai yake da ka ba da kwano 700. Wannan mafi ƙaranci shi kuma abin da zaka samu a babin infaq, in dai ka yi shi don Allah, ba ka yi shi don cin fuskar wasu ba. Ladina yunfiquna amwalahum thumma yutbi'una ma anfaqu mannan wala alladhina thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Baka bi abin da gori ba ko da cutarwa ga wanda kake bashi, kayi ne dan Allah. To kowane abu guda ɗaya za a baka ladansa alal aƙalla 700. Ba iya 700 ba, za a iya ninkawa sama da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai iya ninninka maka shi sama da haka, ninkin ba iyaka. Saboda haka kaga a ce tunda wannan ahadu sayyi'at, ɗaiɗaikun laifuka su zo su rinjayi waɗannan hasanat ɗin da Allah zai ninninka maka. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Saboda haka kaga la yahliku ala Allah illa halik, wanda duk kaga ya halaka to wannan ya cika tababbe, ya cika tababbe. As-sayyi'a tahta al-mashi'a, as-sayyi'a laifin da mutum zai yi yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Babu wata hasana da za ka yi ta samu.